Wajibi ne mutum ya san hukunce-hukuncen ibada tilas, musamman maganar tsarki, maganar arwalla, maganar ita sallah. To tsarki mun riga mun yi bayani akan tsarki, sai kuma akan sallah. Akan arwalla, tsarki ne muka gama. Na'am. A cikin maganar arwalla malamai sun hidda farillai, sunnoni, mustahabbi. Abinda za mu iya fahimta daga nan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almurafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. To a daidai wannan gabar wasu kan fitar da farillai daga wannan ayar, ma'ana farillan arwalla. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, iza qumtum ila salati, idan kun nihi zuwa sallah, wato za ku yi sallah, sai Allah ya yi magana to faghsilu wujuhakum, wanke huskokinku, wa aydiyakum ila almurafiqi, da kuma hannayenku zuwa murafiƙai, ma'ana nan kenan kusurwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, sai Allah ya ce ku yi shafa ga kawunanku, kaga bisa kai kenan. Wamsahu bi ru'usikum wa arjilakum, kuma da ƙafafuwanku, ilal ka'abaini, zuwa wannan ƙasussan nan da suka bankaro zuwa nan wurin. To idan muka dubi wannan ayar, shine abin da ake magana arwalla. Idan za ku yi sallah, kun tashi zuwa sallah, to ku yi arwalla. Wannan arwalla tilas ce, umarni ne na Allah, kuma mumunai ne Allah ya kira. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu, to arwallan kenan. Faghsilu wujuhakum, to za a fara wanke huska ne wajen arwalla. Nan ana magana farilla, farillan arwalla. Farillan arwalla abin da ake farawa shine wanke huska. Wanke huskan nan an yi bayani a bayyane ta hanyar hadisan manzon Allah. Ana farawa min manabiti sha'ar ra'asi na al'ada, daga farkon matsiran gashin kai. Daga nan ne za a fara wankowa a taho zuwa tsayin huska. Faɗin huska kuma daga kunne zuwa kunne. An gane ai, nan za a wanke. Kun ga wannan farilla ta ɗaya kenan, wanke huska. Sai Allah ya ce bayan ya yi maganar wanke huska, wa aidiyakum, farilla ta biyu sai Allah ya ce wa aidiyakum ilal murafiqi, da wanke hannayenku zuwa nan, wannan murafiq su ne murafiƙai. Kun ga an samu farilla ta nawa? Farilla ta ainihin biyu kenan. Wa min sahu bi ru'usikum, sai Allah ya ce kuma ku yi shafa ga kawunanku. To wannan shafa malamai sun ta bayani, duk yadda ka yi shafa ga kanka ga arwalla yayi. To ita ma wannan shafan farilla ne. Wamsahu bi ru'usikum, sai Allah ya ce wa arjilakum, da kuma wanke ƙafafanku, ilal ka'abaini, zuwa idon sau. Kun ga nan a wannan aya farilla biyar ta hita cikin arwalla. To ina ainihin hadisin da Allah ya yi magana innamal manzo Allah ya yi magana innamal a'malu binniyat. Ayoyi ma sun yi maganar nihin aiki na ibada. To farilla ta shida shine niyya. Ina ne ake fara niyyar? Lokacin da ka zo wanke huskarka sai ka ƙudurce niyyan arwalla. Nan kaga da niyya da wanke huska an samu farilla biyu. Bayan wannan sai kuma aka tafi wanke hannaye zuwa kusurwa hannu. Kun ga an samu farilla uku. Shafa ga kai an samu farilla huɗu. Wanke a ainihin ƙafafu an samu nawa? Farilla biyar. Mun gane farilla biyar. To in mun lissafa a cikin Alƙur'ani da hadisi, arwala tana da farillai guda biyar. Zan sake maimaitawa: niyya, Wanke huska, an gane, wanke hannaye zuwa murafukai, an gane, shafar kai, an gane, wanke ƙafafu zuwa idanun sau, farilla biyar kenan a Alƙur'ani da hadisi. An fahimta? To nan ya yiwu na karanta ayar wa arjilakum, kun ga can wamsahu bi ru'usikum wa arjilakum, shafa ga kai, sai aka ce wa arjilakum. Kun ga wawun ɗin nan ba wata sabuwar kalma ba ce ba, aɗafi ne, wamsahu bi ru'usikum. Amma ina aɗafin yake? Fagsilu wujuhakum, daga nan ne aɗafin wa arjilakum ya taso. Kun ga kenan ƙafafu a wajen arwalla, in ka sanya aɗafin wawun ɗin can a wajen wanke huska, kaga ƙafafu ma wanke su za a yi. An kuma ka ce a'a, wamsahu bi ru'usikum, to wa arjilikum, wa arjilikum, sai a ɗau wamsahu ɗin nan, aɗafin ya tashi daga wamsahu bi ru'usikum wa arjilikum, saboda ba'un ɗin nan ba'un ce wadda take tana daga cikin huruful jarri. Kun gane? To idan aka yi ma ainihin arrajil ainihin wasali ƙasa, kenan a wajen arwalla ƙafa ba wanke ta za a yi ba, yadda aka shafi kai to ita kuma za a shafi ƙafafu ne. Akwai waɗanda suke ma wannan fahimtar hakan, akwai kuma waɗanda suke fahimtar cewa in ƙafa wankewa ne. To idan an ce wankewa ne, ya shiga fagasilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, kenan wa arjilakum, da ƙafafunku. Kaga kenan ita wa'in jimlar, ita wa'in kalmar jimlar wamsahu bi ru'usikum wa arjilakum, wa arjilakum, wanke ƙafafu ne. To sannan idan muka koma a hadith ko a hadisan manzan Allah yadda ya aikata arwalla, shin manzan Allah ya yi shafa ga ƙafa ne ko ya wanke ƙafafunsa ne a arwalla? To sannan kada mu manta akwai maganar shafa a kan huffi. To wannan an yi waɗannan bayanai daban-daban, in muka aka dubi irin su tafsir Ibn Kasir da makamantansu za a yi ma wannan fahimta. To ni a fahimta ta duka wannan ana sauƙaƙa ainihin wannan fahimta, kar a tsananta. In ka ga wani ya yi shafar, kar ka tsananta mashi. Za ku yi ta bayanai ne akan wannan a fahimta. Kada balle a kai ga cewa wane ya aikata haram ko ma a kore masa arwallai. In an ya yi shafa, kar ka kore masa arwalla. In ya wanke, kar ka kore masa arwalla. To wannan shine bayanin ainihin arwalla a ƙarƙashin wannan a bisa taƙaitawa. Sai kuma hadisai waɗanda za su yi mana bayanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya.